Wannan ta sa idan malami ya saba ma Allah, to ana ninka masa azaba, ana ninka masa azaba. Allah ya tsare mu. Abu na biyu shine almar'u kullama zadat ma'rifatuhu billahi zadat khashyatuhu lahu, kama saha anin nabi sallallahu alaihi wa sallama: ana a'rifukum billah wa ashaddukum lahu khashya. Mutum duk sa'ad da sanin Allahnsa ta ƙaru, to sai tsoron Allahnsa ya ƙaru. Ko da za ku ga mutum a ce wane malami ne, amma yana kaza yana kaza, ku ne kuke ganin malami ne, amma ba malami ba ne. Malami wanda ya san Allah, to sanin Allah ɗin yana ƙara masa tsoron Allah. Amma idan malami baya tsoron Allah, to alama ne na cewa bai san Allah ba. Duk wanda ya san Allah ya san ba wasa a nan gurin. Kamar ɗan sanda ne ko soja da ke ya san bindiga, baya wasa da bindiga. Ko yana wasa da bindiga? Babu, babu. Saboda ya san meye bindiga. Ɗan sanda ko soja ko mopol baya cewa a yi yaƙi, ko yana faɗa? Saboda ya san meye yaƙi. Amma inna rididin gari su ne za su ce ba mu yadda ba a yi faɗa, a yi wane ne, shugaban matasa ya ce sai a yi kaza, sai a yi kaza. Saboda me? Saboda bai taɓa shiga halin ni'yasu ba, ba shi da experience ɗin. Amma duk wanda ya san yaƙi baya cewa a yi yaƙi. Don haka duk wanda ya san Allah, wallahi tallahi, wanda ya san Allah shine yake jin tsoron Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ana akhshakum billah, ni na fi ku jin tsoron Allah. Saboda me? Saboda ni na fi ku sanin Allah. Wa ashaddukum lahu khashya, na fi ku jin tsoron Allah. Kaga wannan ya daidai da inna ma yakhsha Allah, inna ma adatu hasrin, sani dai kadai waɗanda suke jin tsoron Allah min ibadihi, a cikin bayan Allah gaba ɗaya, su ne al'ulama, malamai waɗanda suka san Allah. Allah ka ƙara mana saninka da tsoronka. Wa ƙara ta'ala fi haƙƙi mala'ikatihi, Ubangiji ta'ala ya faɗi dangane da mala'ikunsa, ya ce: wahum min khashyatihi mushfiquna, wahum min khashyatihi mushfiquna. Su mala'iku saboda tsoron Allah, saboda me? Saboda sun san Allah. Eh? Mala'iku sun san Allah, shi yasa suka fi kowa tsoron Allah. Duk wanda ya san Allah, to dole ne ya ji tsoron Allah, ya san al'amarin Allah ba wasa. In ga mutum yana wargi game da al'amarin Allah, ya zama bai san Allah ba, bai san Allah ba. Abu na uku shine bayanu anna allazi yahulu bainal abdi wa fi'lil ma'asiya huwa Allah. Hadisin ya gwada mana cewa ashe wanda zai zo ya shiga tsakani ya raba bawa da saɓan Allah shine Allah. Allah ne yake maka gata, ya maka baiwa ka zamo baka saɓan Allah. Don haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'an wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, ko kuma wa min da'atika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatika. Ka mana gata mu zamo muna da da'a maka, muna iya maka da'a, da'ar da zai sa ya zama na ba ma iya saba maka. Ashe wanda zai hana ka saba ma Allah shine Allah. Ya Allah, kai mana wannan gata.